Magunguna da ake ta samarwa herbal da kuma waɗanda ake shigo da su baƙi daga cikin wata ƙasa zuwa Najeriya, duk wanda muka ga amfaninsa kuma muka ga bai da illa, wajibinmu ne ko kuma in ce dolenmu ne mu tallata muku kamar yadda muke tallata waɗanda muke sana'antawa. So da yawa mutane da yawa suna amfani da habbatus sauda saboda darajarta da kuma alkhairinta da fa'idarta wadda manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani a kanta. Wasu sukan yi amfani da Lipton ɗin habbatus sauda, wasu sukan yi amfani da 'ya'yan habbatus sauda, wasu sukan yi amfani da garin habbatus sauda. Inda ake samun matsala shine wajen amfani da garin. Wasu sukan ce ba su aminta da garin ba saboda ana yin mis. To duk da haka wasu idan suna amfani da garin ko 'ya'yan suna, musamman ga wanda suke da iska, to sai ka ga ba su cika son amfani da ita ba saboda tasirinta ga iska, aljanu. Waɗannan wato ƙwayoyi ne waɗanda kawai ɗiba zaki ko ɗiba za ka yi ka sa a baki ka haɗiye da ruwa. Ƙwayoyin habbatus sauda wadda aka samar da ita daga Indonesia, ƙwara 120 ne a cikin wannan capsule ɗin. Maimakon ka ce kana son wato sai ka sa garin habbatus sauda a cikin ruwan ɗumi ka sa zuma, a 'ya'yan habbatus sauda ka tauna, to wannan kawai ɗauka za ka yi ka haɗiye da ruwa. Duk cututtukan da ka sani da wanda baka sani ba waɗanda suke jikinka, wannan habbatus sauda za ta narkar maka da waɗannan cututtuka in sun kai shurin masaki. Amma kaɗan daga ciki shine musamman mutumin da yake fama da ciwon gaɓoɓi, ko ina nan ya riƙe, nan ya riƙe, ƙugu ya riƙe, kafaɗa ta riƙe, jijiyoyin nan su riƙe, to wannan naka ne. Mutumin da yake kwanciya da ƙyar, tashi da ƙyar, sannan idan ya tashi ko ta tashi tana taka ƙafarta sai ta ji kamar ana tsira mata allura, wannan kamsan naku ne. Sannan mutumin da yake fama da ciwon anta, mutumin da yake fama da ciwon ƙoda, mutumin da yake fama da basir, musamman wanda yake yin fitar baya, wannan 'ya'yan habbatin saudan naka ne. Idan ya zamanto kina samun rikicewar al'ada, wannan naki ne. Matar da take ganin jini ba gaira ba dalili, kuma an je an yi scanning ba ovarian cyst, ba fibroid, ba infection, wannan ƙwayoyin habbatin saudan naki ne. Da dai sauransu, da dai sauransu, da dai sauransu. Allah kaɗai ya san amfani na habbatus sauda. Habbatul baraka, in ka ji Larabawa suna habbatul baraka, to ita ce. Cikin sauƙi ka buɗe ka ɗau ƙwara ɗaya ka sha da safe, ka ɗau ƙwara ɗaya ka sha da daddare, shi kenan. Za ka ga irin canjin fitsarin da zai riƙa fita a jikinka, za ki ga irin canjin fitsarin da zai riƙa fita a jikinki, za ki ga yadda datti za ki riƙa fitar da shi na maraki. Saura gami ba sai na daɗe ina bayani ba, duk wanda yake buƙata sai ya mana magana kamar yadda kuka saba. Duk inda kuke a duniya insha Allahu za mu tura muku, in dai abin hawa na zuwa ko mota ko jirgi, duk inda ka sani muna tura saƙo. Allah ya datar da mu, ya warkar da mu, ya kuma sa albarka a cikin rayuwarmu.